Mina shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mai girma commander ko? Ok, director na ƙungiyar agaji ta Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, da sakatare ne da esco da kingin jama'ar da ke wannan wurin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na zo nan ne bisa ga umarnin sector commander, wato shugaban hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa da ke nan jihar Sokoto, domin in zo in ce wani abu. Duk da yake ina mai ba da haƙuri, da sahen nan aka kira ni aka ce in zo in gabatar da lecture akan rawar da ƙungiyar agaji ke iya takawa ta ɓangaren bayar da hannu ko kuma traffic control. Da a ce na samu saƙon tun da wuri, watakila da lokutan da za a bani kila sai kun ce do Allah in yi hankuri in je in sake dawa wata rana. Ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya bani wannan dama, kuma ina godiya ga Allah da ya bani ikon zuwa nan wajen wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar taimakon ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Da farko, wannan lecture za ta zama kamar interaction tsakanina da ku, wanda yake zan ɗan yi tambayoyi, kila ku bani ansa kafin mu je cikin abin nan shiri ɗin gaba ɗai. Ina so in yi tambaya da menene ƙungiyar agaji? Ko akwai wani wanda zai ɗan bani bayani akan me ake nufi da ƙungiyar agaji ko masu ba da agaji? Na so in samu wani ya ɗan bani bayani. Eh? To bismillah malam. Wa alaikum assalam.
Sunana Zakariya Wala. Tambayar da mai gida ya na cewa mina na aikin agaji.
Menene ƙungiyar agaji?
Menene ƙungiyar agaji? Taimako. Shi ne ƙungiyar agaji. Da ɗan uwanka da ba ɗan uwanka ba, in ka ga abin taimaka mishi, ka taimaka mishi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To alhamdulillah, muna godiya Malam Zakariya. Ga tawa fahimta ni abinda nake nufi, abinda ake nufi da ƙungiya ta agaji, ƙungiya ce mai ba da taimako ga jama'a ko ga wata abin nan wasu community haka ko wasu al'umma kyauta ba tare da an ba su wani abu ba saboda Allah. Shi ake nufi da ƙungiya ta agaji. To za mu ci gaba. Abinda aka ce in zo in yi magana a kai, an umarce ni da in zo in yi magana a kan menene rawar da 'yan agaji ke iya takawa ta ɓangaren bayar da hannu ko kuma traffic control ga wuraren da adda cinkoso na jama'a ko kuma na motoci. To kafin mu ci gaba ko mu shiga cikin shirin, muna son mu diba mu ga menene ƙungiyar agaji. Mun diba mun ga abin da ake nufi da ƙungiya ta agaji, ƙungiya ce mai ba da taimako ga jama'a ba tare da ana biyanta ko kuma ana ba ta wani abu ba, saboda Allah kawai suke yin wannan abin. Shine ake nufi da ƙungiyar agaji. To menene, wace irin rawa ce a daidai a ce ƙungiyar agaji ta taka ta ɓangaren taimaka ma jama'a wajen ba da hannu ga cunkoson abubuwan hawa? Na farko, akwai rawa guda huɗu wanda yake shi ne a daidai a ce suna takawa. Abu na farko shine kamata a ce, ya zan iya abin nan, to bari in yi shi dai a gurgurce. Na farko akwai Ilmantar da jama'a. Ilmantar da jama'a ta wace hanya? Ilmantar da jama'a wajen kare kansu daga abubuwan hawa. Ta yaya za su ilmantar da jama'a wajen kare kansu ga abubuwan hawa ko kuma wajen kare kansu ga cinkoson abubuwan hawa? Shine ta bayar da bayani. Sukan iya tsaya su nuna ma mutane ga inda adda cinkoson abubuwan hawa, ga hanyar da ya dace su bi, ga kuma inda bai dace a bi ba. Na farko kenan, wato faɗakar da jama'a ko kuma ilmantar da jama'a. Akwai abin da muka ce ma nuna ma jama'a hanyar da daidai su bi. Wace hanya ce? A wajen ba da hannu ana son idan za ka taimaka ma jama'a wajen ba da hannu, za ka diba haga ina ne motoci ke yawan tahowa da yawa. To za ka tsaida inda motoci ba su yawan tahowa da yawa. Misali, kama a ce titi ne ya kasu biyu, wannan ya zo daga gabas, wannan ya zo daga yamma. Lokacin da za ka ba da hannu, na mance in gaya muku wani abu. Wajen ba da hannu, abin da aka so ka yi ƙoƙari ka dai fara kare mutuncin ka kai, safety first. Misali, ka kare kanka na farko. Inda za ka tsayawa, ka san inda za ka tsayi, shin wurin nan ana ganin ka, duk motar da ta zo za ta ganka, ba za ka koma wani wuri ka laɓe inda kwazo ba zai ganka ba. Sannan ana son lokacin da mutum zai bayar da hannu shi zauna tsakiyar layi. Akwai wani abu da muke ce margin line wanda a tsakiyar titi. To lokacin duk da zaka ba da hannu, ka yi ƙoƙari ka tsaya wannan wurin tsakiya, tsakiyar wannan layin ake son mutum shi tsaye. To idan ka zo wajen ba da hannu, zaka diba ga ina ne motoci suka yi yawan tahowa. Wajajen da motoci suka yi yawan tahowa, nan ne za ka tsaya. Idan ka kire mota bakwai, sai ka jiyo nan ka kira mota uku wurin da babu motoci da yawa. Sai ka kire mota bakwai a nan inda motoci ke zuwa da yawa, inda sun kai cunkoso, sai ka jiyo ka kira mota uku a nan. Kaga can inda suke zuwa da yawa ka rage, nan kuma ba su da yawa. To shi abin da ake son wajen ba da hannu ga ƙungiyar agaji, ba ma ƙungiyar agaji ba, ko ma'aikatan hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, haka a daidai a ce mutum ya yi matsayi ne na ma'aikaci kuma mai taimaka ma jama'a. Sai na uku, kulawa da kuma ba da bayani. Matsayinka na ma'aikacin abin nan sa kai ko kuma ƙungiya ta agaji, idan ka zo wajen ba da hannu ko kuma wurin da za ka taimaka, ana son ka kula da abubuwan da ke faruwa kuma da ba da rahoto na abubuwan da ke faruwa. Misali, kana tafiya akan titi, kila ka zo ka ga wani wuri titi ya cunkushe, kila kai ba za ka iya ba da hannu kai kaɗai ba. To ana son ka yi ƙoƙari ka kira waɗanda za su taimaka maka, ka kira waɗanda a daidai a ce hakken su ne su zo su taimaka. Ko kuma kana tafiya ka ga an yi wani haɗari wanda ƙila babu wanda ya ga wannan haɗarin. To matsayinka na mai ba da agaji ko kuma mai ba da taimako na gaugawa, ana son ka kira waɗanda hakken wannan abin yake bisa kansu domin su zo su ba da nasu taimako. To sai na huɗu, wanda yake shine taimaka ma masu tafiya ƙasa. A matsayinka na mai ba da agaji ko kuma irin rawar da daidai ka taimaka shine akwai taimaka ma masu tafiya a ƙasa. Ta ya za ka taimaka musu? Kakan iya idan wuri ya yi cunkoso, kamar irin masallatai, makarantun ne, ko kuma lokacin bukukuwan sallah, ka san akwai cunkoso akan titi. To lokacin kakan iya tsaye da duk kowane hannu, za ka tsaye da kowa, ka ba mutane akalla minti 3 zuwa 5 su ƙetare, sannan ka ci gaba da ba da hannu. Kaga ka taimaki wanda a ƙasa. To akwai wani abu kuma da muke ce ma traffic drills. Wannan abin da muke ne da traffic drills, kamar dubaru na tafiya akan titi ga ƙananan yare. Misali, abin da ake so idan kana tafiya akan titi da yaro ƙarami, lokacin da ka riƙe hannu ne kuna tafiya, ba a son ka mai da yaro gehen titi. Ko yaushe ana son yaro ya zamanto hannun hagu. Misali, na kama titin ga na Angorogo, misali, na ta sama Angorogo ina tafiya. To abin da ake so, kai da abba ka koma gehen titi, wannan yaron da hake riƙe da shi ya koma can ɓangaren shoulder, saboda kai kana da hankali, shi kuma yaro ba isasshen hankali gare shi ba, yakan iya kai abin da ka gani kana iya ka ɗunguje shi, kai muka ka yi escaping. To amma idan ka sa shi gehen titi, shi bai kula ba, yaro ba san abin da shi ke yi ba.
Yakan iya yana tafiya shi bai ga abin da za ka gani ba, ƙarshen ta kila wata mota ta zo ko wani mashin ya zo shi kauce shi buge shi. Wannan shine ake kira traffic drills. To sai abin nan mahimmanci na ƙungiyar agaji. Mahimmancinsu yana da yawa ƙwarai da gaske. Ɗaya daga cikin mahimmancinsu shine taimaka ma jami'an tsaro waɗanda hakken titi ya rataye a kansu. Suna taimaka musu wajen cinkoso, hana cinkoso da hana cinkoso abubuwa da kuma ba su agaji lokacin da suke buƙata. Ta yaya misali, kamar lokaci akan iya samu wani haɗari wanda ƙila mutanen da sun ka zo da su wajen su ɗauki wannan abin da ya faru ba su da yawa. To ƙungiyar agaji tana taimakawa, ita ma za ta shiga ciki ta taimaka ma jama'a, ta taimaka ma wayannan jami'an tsaron domin kwashe wayannan mutanen da suka yi haɗari. Sannan akwai wani abu da nake so in gaya muku. A lokacin da mutum zai yi traffic control, ana son ya samu reflective jacket kamar irin waccan taguwar da wannan bawan Allah yake sa da ita, wadda ke reflecting, wadda akan iya a ganka duk inda hake. A duk lokacin da za ka yi traffic control, ku yi ƙoƙari ku tanade ta, saboda tana ɗauka hankali, duk inda hake za a ganta. Direba ma in yana taya zai ga walƙiyarta, amma idan kana sa da tuwahi, kila wani ba zai ganka ba sai lokacin da ya iso gab da kai zai ganka. So akwai muhimmancin a yi ƙoƙari a tanade ta. Algawa ta malam, a yi ƙoƙari a tanade ta duk wanda zai traffic control, kuma duk inda za a yi, a yi ƙoƙari a sanya ta. To alhamdulillah. Abubuwan ba da yawa ne rubuto su ba, saboda da sahen nan ne aka ce yanzu ya abin nan. To akwai magana ta ƙarshe da zan yi shine unhwanin hukumomin agaji. Na farko akwai, kamar yadda nace, hana cinkoso ga wuraren da adda abubuwan hawa. Sukan taimaka wajen congestion, wajen rage congestion, kamar wajen rage cinkoso na abubuwan hawa. Sannan sukan taimaka ma masu tahiya ƙasa domin su tahi su ƙetare titi su wuce lafiya lau. Sukan taimaka ma kuma jama'a, sukan samar da abin nan, me yake suna, agaji na gaugawa ga jama'a. To sai ina ganin dai abubuwan da nika iya cewa kenan, ba zan yi magana da yawa ba, da yake da sahen nan aka kira ni aka ce yanzu in an gabatar da lecture akan abin nan. Yan akwai wata tambaya zuwa gare mu, zan ba da dama domin a yi 'yan tambayoyi.
Masha Allah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan lokaci lafiya kuma ana gabatar da nafifa. Don kai muna godiya ƙwarai da gaske, an ƙara haskaka muna akan yadda ya kamata mu ƙara kula da yawan ayyuka, musamman musamman wajen rage cunkoso ɗin nan, domin nan na da haɗari sosai. Saboda haka Allah ya saka alkhairi. Kamin in ba da dama ga masu yin tambaya su yi tambaya wanda ya kamata haka nan, ina buƙatar shi state officer namu da Sokoto ya zo domin ya ɗan ce wani abu akan kalmar ta agaji, saboda amsar da yaron ce ba su ba ji daɗin ta ba, kuma abu buƙatar shi ya amsa ta da kyau saboda shi ne bayarwa.
Ok.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Da farko ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙaddare mu da halartuwa wannan zamina. Kuma alhamdulillah, zamina ta samu karɓuwa sosai ta ɓangaren gayyata, duk waɗanda muka gayyata alhamdulillah kuma sun amsa mana kira. Wannan gaskiya abin godiya ne ga Allah Maɗaukakin Sarki, musamman bayan mun saurari abin da shahi jami'an kashe gobara ga kuma jami'ai wayanda muke da Hulɗa da su kud da kud sun zo domin su ƙara jawo hankalin da nuna mana yadda ya zama cewa ya kamata a ce mun kula da wani. To alhamdulillah, kamar yadda na ambata, aikin mu tafiya yake tare da nasu.
Kwarai da gaske.
Saboda dukkan dama abin da an manufanmu shi ne hana ainihin aukuwa haɗura. Don in ma haɗari ya faru kuma, ga yadda za mu yi taimaka kan ainihin jama'a kan abin da shafi wannan haɗari. To abin da nake son in ƙara jawo hankalin mu mai agaji a nan, yana da kyau mu fahimci wannan aikin da muke saye da abin da muke ɗauke da shi da abin da ke kan kafaɗan mu, to mu sani ba taimakon farko na first aid an kaci. So da yawa in baka fahimci abin ba, kana cikin aikin ko baka fahimci aikin ba, to sai ya zan abubuwan da kake yi akasin abin da ya zama zuciya kake ɗauke da shi. Saboda haka sai mu fahimci cewa aikinmu na ainihin ba da taimakon farko ne, ba na sa uniform ɗin mu burge ba. Karantar da mu an kai, an karantar da mu tun farko ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Wannan da suka zo suna ƙara taimaka mana ne kan abin da shafi abin da aka karanta shi mu. Saboda haka kullum mu yi ƙoƙari mai aiki da abin da aka karanta da mu. Su kansu da kuka gani, horar da su da aka yi shi na kai su har suka ɗaga suka kai matakin da suke. Kuma alhamdulillah, ta wannan fannin ko da wurin training an kaje irin wannan jami'an, za ka ga cewa wanda aka karanta suwa na karatu na first aid, to za ka ga cewa ya fice ga dukkanin wasu abubuwa da ake gabatarsuwa. Saboda haka kuma ƙarin bayani kan haka cewa muna da hulɗa sosai da su, don duk sanda muka kira su za su ainihin kama, za su zo da ainihin cikin sauri. Domin ma duk lokacin da suke gabatar da wani aiki nasu, to mu san cewa muna da rawar da muka iya takawa gare su.
Kwarai da gaske.
Saboda ni kada a gani ka ɗan agaji kuma kai na karɓo ɗin a samu haɗari. Saboda haka a taƙaice dai ina ƙara jawo hankalin mu cewa mu san da wannan seminar cewa ana ainihin karkaɗe mana ƙurar da mun kai lota bayan an yi mana training, don mu san cewa yanzu ba komi za a faɗi ba, amma dai taƙaice mu sa mu kan muhimmancin abin da muke ɗauke da shi na cewa first aid a sunanmu ba parade ɗaya ba. An gane ko parade ɗin da ake yi ana ƙarfafa jikinmu na, amma first aid ɗin nan shi na ɗauke da mu, shi na za mu kalla mu ba da gudunmuwa ta rage haɗari, da in haɗari ya samu ya za mu taimaka. Muna fatan shi Allah Maɗaukakin sarki ya saka mu waɗannan jami'an da alkhairi.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara ƙarfafa zumuntanmu.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƙarin da jawabi ke mun saurara da shi Imam Malam Sanusi Magaji Jega, State Officer na Jihar Sokoto, Allah ya saka alkhairi. In ranka da ka fahimci shi bayanin tarbiyyar salamu, suna son kila ya ɗan nuna muku musamman dangantaka da alaƙa tsakanin mu da ku, wanda mu mun sani, kun sani.
Kwarai.
Kamin kila wancan sector commander ɗin da ya wuce, to akalla duk shekara sai mun yi meeting da shi. Sai mun yi meeting da shi kamin sati ɗaya kamin azumin watan Ramadan, mu zauna mun tattauna dukkanin first aid, dukkanin ƙungiyoyin ba da taimakon gaggawa na masu sa kai.
Gaugawa.
Sai ya kira mu, ni ne a ɗaya daga cikin wanda ka wakilta wannan ƙungiya tamu, mu je mu zauna a nan ofis ɗinku a tattauna kan traffic point point na traffic na jihar Sokoto gaba ɗaya, birnin Sokoto, musamman lokacin buɗe baki, cunkoson ababen hawa. Kuma insha Allah ta'ala wannan aiki kaga ya nuna kenan muna aiki kafaɗa kafaɗa da ku insha Allah ta'ala.
Gaskiya ne. Gaskiya, ƙwarai.
Baya ga nan kuma irin kusa da sallah babba, irin bukukuwan sallah da ake yi na ma yana kiran mu mu je mu zauna, shi ma irin gudunmuwar da ya kamata mu ba su.
Hakika.
Lura da kila kuma ɗaya kuɗi kaɗan sai ya ɗibi kowace agency su ba da adadin mutane tare da muna wani aiki, sai ga an yi azumi lafiya, an ƙare lafiya, ba a samu irin wannan cunkoso ɗin ba. To irin wuraren da ake tafsiri bakin titi a ga cewa an rage wannan cunkoso, ko irin ganganci da mutane ke da ababen hawa wajen murnar sallah, a Da cewa ba a samu wasu haɗura ba.
Kwarai da gaske.
Insha Allah ta'ala ka aikin namu tare yake tafiya kafaɗa da kafaɗa.
Hakika.
Abin da nake addu'a na Allah shi ƙara muna haɗin kai da fahimtar juna.
Amin. Amin.
Aikin da namu da naku ɗaya ne insha Allah. Abin da ya bambanci, mu muna yi na sa kai ba a hukumance ba, ko kuma a hukumance na kuke kula namu ƙa'idodi wanda sun wani gehe sun ci karo da namu, kuma muna namu ƙa'idodi wanda wani gehe sun ci karo da namu, duk da mu ba a hukumance muke yi ba, amma dai manufar duk ɗaya ce.
Ƙwarai.
Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kamar yadda na buƙaci shi ma shi wasu ne ɗan ƙara bayani da ya ɗan manta kalmar agaji kamar yadda ka buƙata. Mu nan a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, idan an ce na agaji, abin da ake nufi na farko dai ma'anar agaji da first aid shine kamar da ta ce first in giving in first treatment given to an injured person before taking to the hospital, da muka fassara da Hausa ce ba da taimakon gaggawa ko kuma ba da taimako nan take ga marasa lafiya ko mai rauni, ba da taimakon gaggawa nan take ga marasa lafiya ko mai rauni nan take kamin a kai shi asibiti ko masa ciwo. To kaga idan aka yi haɗari, wani abu ya faru haɗari, kaga a farko mara matakai na farko dai jaye mutum daga inda ya samu rauni, kila mashin ya faɗi saman mashin, a ɗauke mashin a kai shi gefe, ko kuma a ɗauke shi daga saman titi a kai shi gefe kamin a zo a gyaggyara shi, inda aka ɗaurewa a ɗaure, inda ya karye a ɗan gyaggyara, inda ya yi rauni a wanwanke a gyaggyara kamin a ɗauke shi a kai shi asibiti. To kacokan wannan aikin namu a nan wannan shi ne tubalinsa. To kaga idan kuma ana ba da taimakon gaggawa ga mutum ko dabba, to kamin haɗarin afku ya kamata a ba da taimako, kafin ba sai bayan haɗarin ya auku ba.
Gaskiya.
To kaga aiki tare da ku ya fi ko aiki tare da kowa muhimmanci bisa ga taken muminin a agaji ne, domin sai haɗari na ya auku da hakan na karo sannan aka samu wannan injury person ɗin.
Ƙwarai da gaske.
To kaga kuma idan an kula da kiyaye haɗura, bakin gwargwado za a ga yawan haɗura su auku insha Allah ta'ala. Saboda Allah shi ƙara mana haɗin kai, Allah shi ƙara kare ku da kiyaye ku.
Amin.
Muna ƙara godiya gare ku musamman da shi sarkin komanda da ya karɓi buƙatar mu kuma ya turo mana ku, kuma kuka zo kuka yi mana cikakken bayani kuma mun fa'idantu insha Allah ta'ala. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Ban sani ba zan ba da dama ga mutum ɗaya, biyu zuwa uku ko da akwai mai tambaya, sai ku amsa mai tambayar sa bayan kun wuce wani ya tambaya mu ƙara amsa.
Gaskiya.
Zan fara da nan. Alhaji, bismillah.
Tambaya ko? Inda ka
Ina da tambaya guda biyu. Tambaya ta farko, kamar yadda su masu aikin kashe gobara sun kai bayani, kuma mun ga cikin mota akwai fire extinguisher shi ma. Shin kamar yadda aka aiki da shi can haka aka aiki da shi nan? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, kawai wuta ta kama ga mota, ni a daidai ka fara yi kashe gobara ko dai hidda wanda a cikin motar za ka fara yi?
Akwai wani mai tambaya?
Ok, to. Ok. Khalid Salihu ya yi ko? Eh, sahabi. Ya yi magana akan fire extinguisher. Ya ce yana ganin fire extinguisher a cikin mota. Eh? Kamar ya ce, miya amfaninta ya ce? To, wannan fire extinguisher amfaninta kamar yadda su 'yan fire service sun kai mana demonstration nan, amfaninta idan wuta ta kama ga motar ka sai kai amfani da ita haka shi. Sai tambaya ta biyu wadda ya ce idan wuta ta kama ga mota, shin lokacin da za ka ba da taimakon gaggawa mi addade ka fara yi? To abin da addade ka fara yi na farko dai ka yi ƙoƙari ka gani shin wutar ta zama worse ko ba ta zama worse ba. Irin in ta kama babu ji babu gani, abun na farko da addade ka yi, ka yi ƙoƙari ka fitar da mutanen da a ciki in yana yiwa kayan ka kashe ta. In kuma ba ta yi irin kama wannan ba, sai a yi ƙoƙari a fara kashe wutar kafin a fitar da mutane. Sai tambaya ta biyu wadda aka yi akan cewa idan ma'aikatan Road Safety na aiki akan hanya, mutane za su gansu su kama zuwa da gudu, sanadiyar gudu ma har su je su yi haɗari. Wato abu ne wanda mutane mahi yawa ba su gano a hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ba. So da yawa wani bi idan muka zo bisa titi muna aiki, Abinda mutane ke zargi, ko yaushe idan muka hito dai kama mutane muka zo mu yi. Akwai lokuta, ko wace kwata akwai lokacin da muka yin wani abu wanda aka ce ma free safety checklist, wato lokaci na da aka binciken abubuwan hawa, amma kuma ba za a yi tara ba. Kowane kwata muna da waɗannan lokuta, muna da akalla kwana 4 waɗanda muke yin su. Sannan ba koyaushe muka hito a kan titi wai don mu yi abin nan, mu yi arresting din mutane ba. Akwai lokacin da za ka hito ka yi public enlightenment, irin za a tsaishe ka, "Malam, daga ina hake?" "Daga wuri kaza." "To Allah, ko za mu iya ganin driving license ɗinka?" "Babu shi." "To Allah, to kai ƙoƙari ka gyara." Ba wai to amma saboda ru'uba ta irin mutane da aka sa ma jama'a tamu, za a ga wani da ya ga Road safety, ni kai na nan kayan in shiga Road safety, wallahi da na ga mota su koma ne, da na ga mota su. Sannan ko yanzu da nake cikin Road safety, so da yawa ni bi ni caye cin kayan motar nan sai gaba na faɗi. So ba ko yaushe muka hito a bisa titi don mu yi abin nan, mu kama mutane ba. Akwai lokacin da za mu hito mu faɗakar da jama'a na cewa kamar mu gane ka ka ɗauko mutum kaza. Akwai lokacin ma da za a ganka ka ɗauko overload, a sauki, a tsaishe ka, a ce ma wayanda ka yi overload su shiga wata mota, kai ka wuce, babu tara. So muna da lokuta waɗanda yake akwai lokacin da muka abin nan, muka yin bincike wanda free ne. Wayannan ranakun ba a tara, ba a wa kowa tara. Doka ta ma laihi ne ma ka yi tara ka zo da ita cikin ofis wannan lokacin. So ko wace irin kwata, irin wata huɗu huɗu ga wata a ƙarshen shekara haka, irin duk wata 4 akwai ranakun da za mu yi shi kwana 4, akan hito bisa titi domin a faɗakar da jama'a daga ina hake, do Allah ko za mu ga driving license ɗinka. Ana yi ana checking, in ka ce wala baka da shi, sai a yi checking na takardun mota, wallahi sun kare, sai a yi checking ya taya ka ta suɗe, ya kamata a gyara, ko taya ka ta expiring. Kun san cewa taya tana expiring ko? Ko wace taya tsawon rayuwarta shekara 3, ko da ba a hauta ba, ta shekara 3 ta expiring. So akwai abubuwan da muka yi, wani bi muna shiga cikin tasha mai public enlightenment, mu gwada mu mutane date of manufacturing na taya, kamar ranakun da an kai ta da ko shekara nawa za ta yi. Duk taya ba za ta wuce shekara 3 ba. Idan ka diba taya, za ka ga wani wuri wanda an ka dan zagaye haka. Kila za ka ga an rubuta 1823. To in ka ga an rubuta 1823, abin da ake nufi satin farko na watan 8 2023 an kai ta. To daga sannan sai ka lisa haka gani, shin satin farko na watan 8 nawa na a satin farko ga watan 8? Sai ka diba ga wani sati na na farko ga watan 8 2023, sai ka lisa shekara 3, sai ta yi wayannan shekarun sannan za ta kare. So akwai ranakun da muka irin wayannan abubuwan, ba wai koyo shi don an gan mu a yi ƙoƙari a sheko da gudu ko a koma da gudu a buge wani bado. Allah a bayyana haka nan. Mu abokan jama'a muke, sannan ba a yi mu don mu wa mutane tara ko yaushe ba. An yi mu don mu taimaka ma jama'a. Abinda aka ce hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, kiyayewa kada ma a yi, mu ba mu ma son a yi shi taron ma ba mu so. Ai sai ka yi laihi za mu ma tara, to kada a yi laihin, a yi ƙoƙari a gyara, kada ma mu yi taron. Mu shi muka so, ba mu ƙi jinin koyo shi mun ka hito kan titi mu koma gida haka nan ba. Ba mu ƙi jinin koyo shi mun ka zo wajen aiki mu koma kai. Abinda ma muka so a shekara mu ci Sokoto kwata-kwata ba a yi haɗari ko guda cikin jihar Sokoto, shi ya abinda muke so. Saboda haka koyo shi muna irin wayan ga ayyukan, muna zuwa makarantun ne, muna zuwa kasuwan ne, muna zuwa tashoshi mu faɗakar da jama'a ga da za a tafi a hankali. Titi da kowace mota akwai adadin tahiyar da daidai ta yi. Ƙaramar mota ga irin adadin tahiyar da daidai ta yi, babban mota ga irin adadin tahiyar ta yi, sannan ga irin kayan da daidai a ce mutum ya ɗauka. Ƙarhe kai ne, idan ka dibi mota akwai inda ake rubuta nauyin adadin abin da ake son ta ɗauka. Amma yanzu kaga saboda ci gaban mai shiga rijiya, har bisa mutane, har bisa sama, bisa rufi kaga an aza mutane, mutum ya haye mota da kasan ya haura kumi shina ta ya kuma kana wasa da rayuwarka. Rayuwar ga guda ce, idan muka rasa ta ba mu da wata, ba duplicate gare mu wallahi a ce in wagga ta kare za a koma sama wata ba. In ka tayi ka tayi. Amma sai ga mutane suna wasa da rayukansu, kaga an azo kaya ga mota, mutum ya haye sama wai kamar raƙumi ya haye bisa rufi na Avensis. Avensis take ko ya haye yana ana taya da shi, da an taka birki ya kwado an ka take shi an wuce wurin. To saboda haka don Allah jama'a mu yi ƙoƙari mu gyara. Sai tambayar Bashiru Abubakar, ya yi magana akan emergency number ko? Basiru Abubakar Raba ko? Ya yi magana akan wayanni irin nambobi na ake samun Road safety. Akwai nambobi na emergency wayanda idan ka kira su kyauta ne.
Ko yaushe ka kira kana iya ka same mu. Duk inda ka ga haɗari, da ka kira waɗannan lambobin za a same mu. Akwai 112, akwai 211. Wayan ga lambobin da duk ka kira, duk inda ka ga haɗari Najeriya ko ina ne, da ka kira za a ɗauka. Sai ka waɗi cewa ka ga haɗari wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza. Insha Allah cikin minti 15 za ka ga ma'aikatan hukumar kiyaye haɗura sun zo wannan wuri. Saboda haka mu sai magana tambaya ta ƙarshe akan mi? Akwai wata tambaya ta ƙarshe. Ok, kusan tambaya guda ce ko? Ina ganin kamar ai na ansa duk tambayoyin da aka yi, ko akwai wata wadda eh? Saboda haka hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa abokiyar jama'a ce, ba maƙiyan mu. Kada ku ɗauke mu matsayin maƙiyan ku, abokan ku muke. Ko yaushe kun ka gan mu ku tsaya, amma dai mutum ya ƙoƙari ya kiyaye. A yi ƙoƙari a kiyaye, amma abokai muke, da kun gan mu bisa titi ku tsaya. Eh, ƙwarai da gaske.
Ga wanda yake tuƙe da ita kuma ta gaba yana kula da ita kuma yadda ta bayana.
Kwarai da gaske. Wato abinda ake so matsayinka na direba, da zaran ka shiga mota ka ɗauki kowa bai da hankali, kai kaɗai adda hankali. Tashin harko da ka shiga ka da mota, ka ɗauki babu mai hankali in ba kai ba. Sannan ka tuka taka ka kuma tuka ta wani wadda an gaba gare ka. Koyo shi ka kasance kana kula da abin da yake yi, saboda wani jaya ɗaya yake da motar, za ka ga wani jaya ɗaya yake da motar bai kusan inda za shi ba. Balle yanzu da ake cikin yanayi, za ka ga wani yana jaye da mota tunane shi kai, ya zan yi, kila ƙarshen ta ya baro gida ne bai ci komi ba. So saboda haka, so wayannan abubuwan duk mu kula da su. Amin, amin.
Ga tambayoyi da suke bi bayan fage da na haya ce.
To, alhamdulillah.
Na farko shi kila korafi akwai kira ga hukuma na cewa mafiya yawan direbobi da mu masu ababen hawa ba mu da ilimi akan sanin expire tire.
Babu.
Ba mu da ilimi akan sanin expire tire. Zuwa sai muka musu yawa mu ce mu ɗaura. To kamar yadda mai yawa marasa lafiya ba su da ilimi akan expire drugs, ya kamata ya ba su. Amma su ɗan drugs suna yawo chemist chemist, pharmacist pharmacist, suna kama wani expire ne. Da kira da shi ne konan ya kamata a kula da wasu da tayoyi da domin can ana kai. Ba mu ba masu saye ba.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Shi a da yake yi. Sai na biyu, mafiya yawa musamman mu ma muna ya agaji wanda kuma hakan ya kamata zaman mu mu tsaya tare da mu da ku muna cuɗanya da juna, ya kamata mu ƙara sanin ƙa'idodin ku, musamman mai mota ko mai mashin, ƙa'idodin da ya kamata ya kiyaye domin ka a kawo sama hanya ya bar sarki ya kama shi kuma ya bai daɗi ba. Ya san mun san irin ƙa'idodin domin mu kiyaye su domin kuɓuta daga kila yin muku abin da ba daidai ba. Shi ma shi ake kiran wannan.
Alhamdulillah. A magana ta farko game da batun kamar shawara da wani dan uwanmu ya basuwa na game da sanin a lokacin da taya ke karewa, mukan shiga tashoshi da kasuwanni so da yawa. Duk mahi yawan ayyukanmu akwai wani abu da muka ce ma early morning cry, wanda yake kusan kullum sai mun yi shi. Yanzu yana bin in cire muku waya ta, za ku ga hotuna na duk command ɗin da aka gare mu nan Sokoto da kuma gewaye, wanda sahe duk sai sun shiga cikin tasha kafin su tai wajen patrol. Za su shiga tasha, su zo wurin da aka lodi, su kira direbobi da fasinjoji, su gwada musu ga yadda ake taya ke karewa, an yi ta rana kaza, satin kaza, shekara kaza. Idan ka kidaya wata shekara 3 za ka ga ta kare rana kaza. Mukan shiga so kullum kusan everyday sai mun zo da sahe cikin tashoshi mun abin nan, muna zuwa kasuwanni, muna zuwa makarantun ne, muna zuwa ma'aikacin ne. Ko ku duk lokacin da kuke lokaci, idan kuka samu dama ku gayyace mu, a shirye muke mu zo domin mu faɗakar da jama'a kuma mu gwada musu wannan abin. Sai game da sanin ƙa'idodin tuƙi da kuma hanya, shi ma a shirye muke duk sadda kuke da lokaci. Abu guda muke, muna taya ka haɗa ka haɗa da ku. Duk sadda kuke da lokaci ko ku kuke da buƙata, ku kira mu, za mu zo mu gwada muku. Akwai ƙa'idodi na hanya, road sign, wayanda ga yadda daidai ka tayi da mota, irin mota salon ga wadda daidai ka tayi da ita, ga irin ƙa'idodi. Idan ka ga abu mai kama kaza ana nuhin akwai kwana, idan ka ga abu mai kama kaza ana nuhin ka tsaya, akwai gangara, akwai hawa, akwai wurin da ba oda, akwai wurin da adda dabbobi. Duka za mu gwada muku. Duk sadda kuka tashi ku gayyato mu, a shirye muke mu zo.
Yanzu haka wannan shirin da aka yi, da a ce ni na sani da wuri za mu zo da mutanenmu mu ma gwada muku a hau titi a gwada yadda ake traffic control da irin yadda a daidai mutum ya tsaya. So da sahen gana aka faɗa min cewa in zo in gabatar da wannan abin. Da na san da haka, da za mu zo da jami'anmu, mu zo can ga titi, mutum ya hau a gwada yadda aka traffic control, tunda na san wasu sabbi ne aka ɗauka da wayanda aka gwada mutu, ya kamata a ce sun sani. Amma na san jami'an ku sun sani, kuma gaskiya suna iyaka ƙoƙarin su, muna gani saboda muna aiki da ku, muna ganin irin abubuwan da kuke yi gwargwado. Wallahi alhamdulillah, Allah shi ƙara saka muku da alheri.
Daidai wannan gaba zan kira ciyaman seminar na wannan kwamiti, insha Allah ta'ala, Malam Sani Muhammad Yabo, Deputy Director Training and Education, domin ya zo ya yi jawabi godiya gare ku da kuma bayyana bukatun seminar, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم.
Alaikum salam.
Ba muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya gwada mana daidai wannan lokacin, abokan aikinmu, abokan hulɗar mu wanda muke aiki dare da rana. Bancin wuraren haɗuwa, wanda maganin suna aiki kan titi, muna da wuraren haɗuwa da su wajen tafsir da wajen harkar airport har da operation da sauran wurare da yawa. Duk wasu tarurrukan da muka yi suna ba da gudunmawa, muna gayyata su kuma suna halarta, suna ba mu shawara. Allah ya saka alheri. Cikin abubuwan da aka gabatar su gaba ɗaya, akwai wata magana da ne tsammanin wani ya ce sun sani, mun sani, al'umma ta sani. Yanzu wani abin da ma ɗauka ga zuciya ta ɗan Road safety da ma wa Allah. Shi wani ma haka ma ɗauka ko Allah ma bai ba.
Wallahi gaskiya.
Ya ce na ai wallahi dai har titin da kusan Allah. To kaga wannan dai gaskiya ƙarin shawara da mu da ku, yawan wayar da kai yana taimakawa gare gare da mu mun san muna da laifuka. Dan daga nan mutum ya baya baya, misa ya baya baya. Tunda ko san da aka yi ba yi baya baya.
Gaskiya.
Kaga kakka yi baya baya. Yi gaba gaba tun da an sa giya gaba da kai. Ka sa giya kaya baya. Kenan ba ka da gaskiya. Kaga wannan gaskiya saboda Allah, idan shi ita al'umma zamantakewa da ita abu na mai wahala. Ɗan adam yana son in yayi laifi sai ya ce ai mai adalci. Abin da ai mai adalci, in yayi laifi a can yayi ma. Shi ba haka an kai ba na adalci ba, an zalunce shi ko ba san Allah ba. To kaga mu mu gyara, direbobi ku gyara mota. Ku kuma yallaɓai in kun dibi wasu mutum ko mai bai sai bai a tausaya mai.
Ana yi.
Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin wannan karatun. Kuma gaskiya saboda Allah jama'a mu ƙara godiya ga Allah. Alhamdulillah, suna ana samun goyon baya. Ma'aikatan da ma'aikata kusan kamar su cika. Na farko sun riga mu shigowa, na biyu ba ma kammala na farko sun shigo. To aiki haka ake so. Ni babban farin ciki na da hukumar fire service ta kashe gobara da hukumar Road safety, ma'aikata da ta gwamnatin tarayya, akwai Bahaushe, akwai Bayarabe, akwai Inyamuri, amma an ka turo mana ɗan uwan musulmi masu kishi. Wannan shi na mana abu da kuma Allah gafarta mai ke cewa ku shiga ku yi gyara. In ba ka shiga ɓanna ba, ba ka iya rage ma ɓanna. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kyautatawa ba ta taɓa shiga ga al'amari ba face ta ɓata wannan. Sannan munanawa ba ta taɓa shiga ga al'amari ba face ta wace wannan al'amari. Kuma hadisi na sahihi ma Muslim ya rawaito shi. Wannan hadisin da mu da kullum mai aiki da shi. Mu alheri ko ku alheri. Muna roƙon Allah ya ƙara mu kariya.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara tsare ku.
Amin.
Shugabannin ku na sama na ƙasa muna roƙon Allah ya musu jagora.
Na so in ɗan ci aiki na gwamnati kowane iri na, idan kana musulmi yi ƙoƙari ka shige shi don ka taimaka ma addininka. Wallahi ba na ba ku bashin rantsuwa ba, ban shiga Road Safety don biɗa wani abu ba. Kawai kafin in shige shi sai da ni ba Allah zaɓi, ni ce idan har zan taimaki addini na, Allah ya sa in same shi. Ban taɓa ra'ayin aikin Road Safety ba, amma kuma cikin hukunci na Ubangiji Allah ya bani. To ga kowane irin hanya ka yi ƙoƙari ka kyautata niyyarka ka shiga aiki domin ka taimaka ma addininka. Road Safety waɗanda sun ka assasa ta mahi yawan su ba mutanenmu ba ne can dori, amma yanzu cikin iko na Ubangiji mutanenmu sun shiga kuma sun yawaita. So ganin da aka yi kamar a ce mutumin ni akwai wanda ya faɗa mai ya ce wallahi ka ga yadda nake tare da kai, nace mishi in ya ce da na ganka bisa titi wallahi ban tsayawa, ban ma isowa. Nace saboda me? Yace saboda ba ku Allah. So babu wanda bai wa Allah gaskiya mahi yawa, kuma ba yiwa a ce kana musulmi a ce baka wa Allah. Saboda haka ga kowane irin abu a kyautata niyyarka. Akwai mai shiga wanda da ka ni na san ni na zauna da wani wanda idan ya kama ka abin da ɗaya shi ka so shi ji ka ce ka wa Allah ka taimaka min, wallahi ya so ya shahita ya dawo haka nan. In ya zo ya kama mutum guda har taɓi aka yi, sai a yi ta murna, a yi ta mai taɓi wayo ya yi ƙoƙari. Saboda da ya haita kace mishi don Allah, Allah yanzu na ta wuce. Saboda haka ba duk ma'aikacin Road Safety a biyo Allah ba, wallahi muna da yawa wallahi.
Yalla kawai cewa suke masu laifi shi a dalili. Direba na. Na.
To Allah ya sa mu dace. Allah shi ƙara taimakon wannan a ƙungiya ta taimaka agajin gaugawa zance ko da taimakon kai da kai. Allah ya ƙara haɗa hankulan mu, shi kuma sa mu yi aikin da za mu taimakon addinin mu, kuma shi sa wannan aiki ya zama sanadin tsira gare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sit up.
Alhamdulillah.